Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da jimirin sake kasancewa da ku a tashar mu mai suna Hausa Top News. Turƙa shi, allura ta tono garma, an gano musabbabin mutuwar Janar Ibrahim Attahiru. Hukumar AIB ta gano wani muhimmin akwati a hatsarin jirgin COAS Attahiru, ta ƙara ƙaimi wajen bincike. Hukumar AIB ta bayyana cewa ta samu nasarar gano akwatin da ke naɗar bayanai da murya yayin da jirgi ke tafiya a sama. Hukumar ta ce za ta sauke dukkanin bayanan da ke ciki sannan ta yi nazari a kansu domin gano musabbabin hatsarin jirgin. Rundunar sojin ƙasa ta bayyana cewa rashin kyawun yanayi ne ya jawo hatsarin jirgin wanda ya yi sanadiyar mutuwar COAS Attahiru. Hukumar binciken haɗarurruka ta AIBN ta bayyana cewa ta gano wani baƙin akwati a jirgin da ya sanadiyar mutuwar shugaban sojin Najeriya Ibrahim Attahiru da wasu jami'ai 10. Amurka, Burtaniya sun bayyana jimaminsu kan mutuwar COAS Laftanar Janar Ibrahim Attahiru. Hukumar ta ce ta gano PDR da CBR waɗanda ke naɗar bayanai da murya yayin da jirgi ke tafiya a sararin sama, kamar yadda Channel TV ta rawaito. A wani jawabi da manajan yaɗa labaran AIB Tunji Eketumbi ya fitar a ranar Asabar, ya ce suna ci gaba da binciken musabbabin hatsarin jirgin. An yi wa jawabin take da AIBN za ta gudanar da bincike kan hatsarin jirgin, kamar yadda Punch ta rawaito. Jawabin ya ce, "Mun gano PDR da CBR na jirgin saman NAF da ya hatsari, amma a halin yanzu muna ci gaba da bincike." Masu bincike za su sauke mashimmin bayanai da ke cikin PDR da CBR ɗin sannan su yi nazari a kansu a ɗakin bincike na AIB da ke babban birnin tarayya Abuja. Rundunar sojan ƙasa ta bayyana cewa jirgin ya faɗi ne saboda rashin kyawun yanayi. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aka yi jana'izar shugaban rundunar sojin ƙasa Janar Ibrahim Attahiru tare da sauran jami'ai 10 da suka rasa rayuwarsa sanadiyar hatsarin jirgin sama. A wani labarin kuma, Sarkin Katsina ya tumɓuke rawanin wani hakimi bayan ya gano yana taimakawa 'yan bindiga. Sarkin Katsina Alhaji Abdulmumin Kabir Usman ya tsige Sarkin Fawon Katsina hakimin Kankara daga muƙaminsa. Sarkin ya ɗauki wannan mataki ne biyo bayan gano cewa hakimin na da hannu a hare-haren da 'yan bindiga ke kai wa jihar. Duka-duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan labari namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba daga tashar Hausa Top News.